Allah masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji na makaranta muku wasu labarai, kana kuma muka ɗan yi tsokacin su. Yanzu yanzu kuwa za mu shiga zagaye na ƙarshe, wato tattaunawa da bako, inda shirin namu na yau muka karɓi bakoncin wato Yusuf, wanda aka fi sani da Ali Koro, wanda kuma ɗan jarida ne. To Yusuf, barka da shigowa.
To, barkanmu da wannan lokaci.
Na'am, to alhamdulillah.
Tare da masu kallon
Fatima, mun dawo yanzu kan za mu shiga da bako.
Eh, sannan mu.
Ya, to alhamdulillah. Kafin mu yi a gurguje, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da suke ta faruwa, musamman ma a ganin yadda wato a jiya Lahadi kenan kotun ɗaukar ƙara ta wato ayyana, wato ta ƙwace kujerar wato gwamnan jihar Plateau, ta ayyana ɗan jam'iyyar APC a matsayin wadda ya yi nasara, wanda biyo bayan nan an samu wato a tsokaci daga sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda har ma tuni zanga-zanga ya barke a jihar ta Plateau domin nuna fushinsu dangane da wannan hukunci na wannan kotu. Me za ka iya cewa?
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da haka da kuma farin cikin ƙara bani dama a karo na biyu wanda na halarci wannan gida mai albarka. Lallai za mu yi cewa zaɓe ya riga gabata, kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, ita takan tsara zaɓe, takan kuma jagoranci gudanar da zaɓe. Bayan kuma gudanar da zaɓe, akwai mataki na duk wani ɗan takara da ya kasance bai kai ga nasara ba, to zaɓi nashi na biyu shine ya tafi kotu. Muna da kotuka guda uku a mataki na bayan zaɓe. Akwai kotu wanda ita an kafa ta ne domin amsan ƙorafe-ƙorafen zaɓe. Akwai kuma kotu ta biyu wanda ake ce mata appeal. Ita kuma bayan hukunci na farko idan an yanke, in baka gamsu da shi ba, za ka tafi wannan kotu. Sannan kuma akwai Supreme Court, wato kotun daga ita na malam bawa sai ce sai dai Allah isa, ma'ana wani abu ne wanda yake kaso ba haka Allah ya so ba, to sai dai kuma ka tara a gaba. So tun bayan kammala zaɓen shugaban kasa da gwamnoni, an kalli yadda doka ta ba kowane dan takara dama, musamman kuma abin da ya shafi ɓangaren shugaban kasa. An kalli yadda aka samu wasu jigajigai waɗanda suka fafata da shi shugaban kasa mai ci, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wato muka koma ɓangaren jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, sannan kuma muka koma ɓangaren jam'iyyar Labour Party, akwai Peter Obi. Bayan nan ga yadda suka ɗaukaka ƙara tun daga kan tribunals, aka je appeal, har kuma aka je kotun koli, wato Supreme Court kenan, wanda a wannan lokaci sarga an samu matsaya kan cewar shi shugaban ƙasar da ke kai, wato Asiwaju Bola Tinubu, shine wanda duk ya kasance mai nasara ɗannan kotuka guda uku, wanda wannan ɓangaren an riga an wuce wannan gurin kenan, sai dai a tara kuma a gaba. To a daidai wannan lokaci, a mataki na biyu, ana daidai lokaci ne wanda gwamnoni suna kotu, wasu za mu yi cewa tun a tribunals an riga an wuce nan gurin, yanzu ana mataki ne na appeal. To satin da ya gabata sai aka ga wani al'amari wanda yake cewar, ko kuma dan koma baya, al'amarin na ya fara faruwa ne, zan iya cewa tun daga jihar Kano. An kalli abin da ba a saba gani ba, a ce wanda da ya ci zaɓe ƙasa da wata 3 sai kuma al'amari mai kama da zai iya rasa wannan kujera a ga faru a Kano. Wato na magana kina kan gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, wanda ɗan takarar gwamna jam'iyyar APC, wato Gawuna, ya kai shi kotu. Sannan kuma yau tribunal ta tabbatar da cewar Gawuna shine halasta wanda ya lashe wannan zaɓe, wanda kuma doka ta ba shi gwamnan da ke kai zai ɗauka ƙara. Ya kuma ɗauka ƙara, ya zo appeal. Abin da ya faru, ita kotun appeal ta ce tabbas Gawuna dai kusan shi ta ƙara ba nasara. To wanda kuma sai aka kalli shi Abba Kabir Yusuf ya ƙara ɗaukar ƙara zuwa kotun koli. Satin kuma dai gabata makamancin irin wannan sai aka ƙara gani, wato gwamnan jihar Zamfara, wato Laula Dauda Lawal Dare kenan, wanda gwamnan da ke kai a wancan lokaci, wato Abubakar Matawalle, ya kai ga shi Dauda Lawal Dare ya kayar da shi, ya kasance sabon gwamna. Kuma kwatsam sai ga ita kuma bayan kotun tribunals ta tabbatar da cewa Dauda Lawal Dare shine halattaccen gwamna a jihar Zamfara, sai kuma aka ga bayan shi Matawalle na jami'ar APC ya ɗauka ƙara zuwa appeal, sai kuma ga appeal ta zo cewa wannan zaɓe da aka yi a jihar Zamfara, a wato inconclusive, wato zaɓe ne wanda bai kammala ba. Sai kuma ana ganin wannan shine barazana ko kuma mataki na biyu. Sai kuma kwaɗam sai gashi jiya kotun ɗaukaka ƙarar da ke mazauni a nan birnin tarayya Abuja ta ce lallai gwamnan jihar Jos
Filato.
Filato. Lalle bai ba shi ne halittaccen gwamna a wannan jiha ba. Tana ma kira ga hukumar zaɓe ta gaggauta miƙa takardar lashe zaɓe ga ɗan takarar jam'iyyar APC na wanda ya yi a wannan jiha. To duka dai wannan wani abu ne wanda yake cewar ba wani abu ne wanda a ce wai an wayi gari kamar ni da kai mun yi takarar ce Abdul Fatah ba ni kujera na ba. A'a, akwai mataki wanda kowane ɓangare a doka ta ƙasa, wato kundin tsarin mulki, ya ba shi dama. Duk da ganin cewar ana har yanzu ba kai matakin da ce gashi wata jiha ta kai ga wannan kotu na koli ba an yanke wannan hukunci, illa iyaka kowane ɓangare yana da daman da yake zai ɗaukaka wannan ƙara. Abin tambaya nan gurin shine irin mu masu fashin baki kalamarin yau da kullun da kuma suke bibiyan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen cewar to shin wannan mataki da aka ɗauka a shi ɓangaren shari'a wani rawa yake takawa? Da yawa 'yan ƙasa suna kallon cewar anya ko ba a ma wasu wanda ake ganin cewar ba 'yan jam'iyyar gwamnati ba bita da kulli. Wasu kuma suna ganin cewar to ai ita wannan kotun kotu ne ai, kuma ba wanda ya sai ce zai rena kotu, kuma hukuncin koma yaya ya kasance kotu ne dai ta yi. To lalle dai za mu iya cewa a waɗanda Allah ya ba su madafin iko, duk abin da za su yi ba za mu daina jan hankalinsu ba akan su yi ƙoƙari su riƙa riƙe ra'ayinsu, su riƙa kallon mafitan al'umma da kuma mafitan ƙasa, domin a kodayaushe ana so a ce Najeriya ta kasance dunkulalliya, ba don komai sai gudun abin da zai faru. Idan muka koma tambayar da kama a farko cewar ita jihar Filato, wato ba wai tun kafin a kai ga wannan mataki na yanke wannan hukunci na ita kotun a da ta yi ajiya ba, an kalli tun daga kan matakin da ya faru na ɗauki daidai da aka fara musu, musamman ana ganin ministan kwadugo, wato gwamna na kwanan nan wanda ya gabata, wato Simon Bako Lalong, wanda wata kotu ta tabbatar da shi akan shi halattaccen wanda ya lashe kujerar sanata a yankin da ya fito a jihar Filato. Tun daga nan gurin zagaya wannan jiha wasu abubuwa suka fara faruwa, sai kuma kwatsam sai ga wannan abu ya faru. Musamman kuma ana magana na zaman lafiya aka kawo a jihar Filato, zaga jama'a da sun san irin abubuwan da suka faru a baya. To lallai a kodayaushe duk abin da zaman lafiya bai baka ba, to rashin zaman lafiyan ba zai baka ba. Illa iyaka muna ƙara kira ga su ɓangaren shari'a, duk abin da za su yi su ji tsoron Allah, kar su kalli wani abu na nan duniya. A'a, wannan kujera da aka ɗora ka, ka zamanto wakil na al'umma, duk hukuncin da za ka yi ka sani ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ka.
Akwai wasu zarge-zarge da ake ta gani wanda ake ganin cewar duk waɗannan abubuwa suna faruwa ne a arewacin ƙasar nan. Can abin shafi kudu akwai suna da irin wannan matsala, amma ba ka jin kansu, ba ka jin irin abubuwan da suke ta faruwa. A idan ka ɗauki misali daga waɗanda suke da waɗannan zarge ɗin, ko da abin da ya faru a jihar Imo da jihar Kogi, jihar Imo dai tukun, akwai wasu wurare da suke ganin ma ba a yi, amma babu wanda ya magana, babu wanda ya tanka, shiru kake ji a waɗannan wurare ɗin. Me yasa wannan wuta ta fi ci a cikin arewacin ƙasar nan?
To wato in ka koma duka zaka kalli kaco ɗin siyasan, zaka ga ta ta'allaka ne musamman a yankin arewa, wanda yake cewa zaka ga yanzu kusan kowa da kowa ya shiga harkan siyasa, yana kuma so a dama da shi. Wannan dalili shi ma ya ƙara taimakawa wajen zaka ga al'amuran sukan kasance abin cece kuce, al'amuran sukan kasance abin faɗi. Amma abin da nake so nuna nan gurin shine cewar musamman ka kalli abin da ya shafi shari'an da aka yi na jihar Kano, zaga duk ranar da aka ce za a yi shari'an Kano na gona, sai ka ga za ka ɗauka ma ba wata jiha a Najeriya sai Kano. Tun daga abin da ya shafi kafafen yada labarai da kuma kafafen sadarwar zamani, za ka ga cewar za ka gama za ka yi mamakin da mutane, za ka ga mutum ko da bai karatun boko ba, amma yana bibiyan yadda shari'a take gudana a kafan sadarwa. To me yake kawo haka? Nuna da cewar a'a, shugabancin wani abu ne wanda yake cewar kai ma in ka tsaya ka bi ka kalli kuma yadda al'amuran suke, ba mamaki nan gaba kila za ka yi kasance akan wannan bigiri, domin cewar kujerar dai shugaban kasa tana da girma, amma akan samu wanda bai da komai yakan iya zama sanata, yakan iya zama gwamna, yakan iya zama dan majalisar dokoki na jiha da kuma na wakilai. To duka dai waɗannan abubuwa ne wani abu ne wanda yake nuna cewar lallai akwai jihohin da yake ko a nan arewa ba su ɗaukar ƙara ba yi takarkarin da aka yi na gwamnati. Kaga kama akwai jihar Katsina, akwai jihar Yobe, akwai jihar Maiduguri kenan ko jihar Borno. Wasu na ɗaya daga cikin, ina ganin ma kamar ko akwai jihar Jigawa ne, ban da garanti a kai. To za ka ga cewar dukkanin yankin da ya kasance suna da abin da ake kira da stakeholders, Ma'ana masu rawa da tsaki wanda suna tsayawa su kalli mafitan al'umma ne da mafitan jihan, ba wai tunanin cewar dole wane sai ya zama abu kaza ba. To waɗannan na ɗaya daga cikin misali wanda kan kasance sai a zuwa ce to duka gaba ɗaya ƙoƙarin mu ya za a yi mutunci da wannan jiha tamu ko kuma wannan yanki namu, wanda kuma Allah ya sa ya kai ga nasara. To duka abin da muke so, da wanda ya nasara da wanda bai nasara ba, duka a zo a haɗu domin ganin cewar an zo an ciyar da wannan yanki ko kuma wannan jiha ci gaba. Wannan ina ganin shi ma na ɗaya daga cikin abin da kan sa irin waɗannan yankunan da zaka ji ba sa daga murya. Wannan dalilin shi ma yakan taimaka musu domin ganin cewar an haɗa kai domin a ga cewar an kai ga nasara.
Me kake ganin zai faru a nan gaba a hasashe, musamman ganin cewar 'yan ƙasa za su fito su ɓata lokacinsu su yi zaɓe ba dare ba rana ba abubuwa, su fito su tsaya a kan layi domin su kaɗa ƙuri'u, daga baya kuma a zo wani abu ya canza bayan abin da su suka yi na zargin cewar ba a kyautata musu ba?
Eh, tabbas wannan wani abu ne wanda yake suna da gaskiya kuma suna da hujja, musamman waɗannan abubuwan da suke faruwa kwanan nan ya jefa ma 'yan ƙasa shakku. An ɗauki dogon lokaci ana kira gare su ku je ku yi katin zaɓe. Katin zaɓen ka shine makamin ka, shine abin da yake zai baka dama ka canza shugaban da kake so, ai ka canza shugaban da kake ganin bai maka daidai ba, ka kawo wanda kake ganin zai maka daidai. To kuma sai gashi ka kawo wanda kake ganin zai maka daidai, sai kuma gashi ma kujerar na tana tangal tangal. Kaga kenan cewar wannan wani salo ne wanda aka fito da shi wanda yake zai jefa ma 'yan ƙasa shakku da kuma tunanin cewar wasu za su fara tunanin to ba ma za su ƙara fitowa su zaɓe, saboda menene? Gashi ba wai ana matakin ba a ba su abin da suke so ba ne, an ba su abin da suka zaba, amma kuma sai gashi wani al'amari ya canza salo wanda suna ganin cewar abin da suka zaba kuma ya zo ana nema ya kai ga za a salwantar musu da wannan kujera. To lalle wannan babban ƙalubale ne ga al'umman ƙasa da kuma ƙasa, domin tsakani da Allah in har cewar a haka za a riƙa tafiya, abin da kuka zaɓa an baku, kuna ganin cewar kila gonawa ne na jihan ku ya muku alƙawarin abu kaza da abu kaza, kuna ganin kila daga zuwan shi ba tare da bata lokaci ba, kwana 100 nan da ake cewa na farko, wato wata 3, ya samu wasu nasarori wanda kuke ganin cewar kun gani a ƙasa, sai kuma a ce yau an waye gari an zo an ce wai ba shi ne ba, mataki na shari'a ta zo ta kawar da shi. Duk da ban cika so a ce in shiga fagen shari'a ba, wannan wani guri ne na daban, amma tabbas wani abu ne wanda yake zai iya kawo ma 'yan ƙasa shakku domin ganin cewar zaɓe na gaba zai iya kasance a wayi gari ma kila ba wanda za gani a gaban wato domin menene, kila ka fito gida tun ƙarfe 7 kana kan layi, kila kai ne har ƙarfe 6 na yamma, kuma sai ya zo a ce abin da ka zaɓa yau ka zo kuma ka rasa shi. Lalle ina ganin lamarin lalle na da kyau a duba shi.
Na'am. To lalle dai kam na Fatima, kamar kina bakin kina akwai tambaya da ake masa.
To wai me yasa in INEC ta fito ta faɗi, aka yi zaɓe, aka yi siyasa, aka gama zaɓe, INEC ta fito ta faɗi wanda ya ci, bayan an ba mu kowa kujeran shi, sai a ƙara komawa a kai kotu? Ba ka tunanin in INEC aka tsaya a matsayin INEC ta faɗi shugaba, a tsaya a bar shi a yanda yake, dole sai bayan kowa ya hau kujerar sai a ƙara kaiwa kotu?
Eh, to ai wannan wani mataki ne wanda kundin tsarin mulki ya ba kowane ɓangare haƙƙi, ya ba kowane ɓangare dama. Ita INEC ita ce hukumar zaɓe ta ƙasa wanda takan tsara zaɓe da kuma jagorantar wannan zaɓe a mataki na ƙasa. A doka ce ai ta ba kowane ɗan takara daman cewar in ya kai aka yi zaɓe ba kai ga nasara ba, doka ta baka dama za ka iya zuwa kotu. Ba kya ganin har akwai lauyoyi waɗanda suke wakiltan ita hukumar zaɓe wanda yake cewar dole za ga akwai guran da yake za a iya samun kurakurai, to za a ce to ai wannan hurumi ne na neman ƙarin bayani daga ita hukumar zaɓe. Ita kuma hukumar zaɓe ai ba shugabanta ba ne zai je kotu, tana da lauyoyinta waɗanda yake cewar suna ƙarƙashinta ne, su ne za su je su ba da ba'asi, wato su ba da bayani akan abu kaza da abu kaza, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Amma magana na ɗan takarkaru na zuwa kotu, wannan doka ce ta ba su dama domin ganin cewar yanzu muka koma baya, shugaban ƙasa doka ta ba shi dama, akwai mataki na tribunals, wato kotun farko kenan ta amsan korafe-korafen zaɓe, akwai kuma appeal, wato kotun ɗaukar ƙara kenan, akwai kuma Supreme Court, kuma kotun koli kenan. Ɗan majalisan jiha da na wakilai da sanata su nasu kawai daga tribunal ne sai appeal. In aka ji wannan mataki, in su kotun Allah ya san su kawai court of appeal ne su, daga nan gurin shikenan. Amma da gwamna da shugaban kasa su har sai sun je kotun kolu. So maganan kotu, wannan doka ce ta ba kowane dan takara dama domin ganin cewa abin da yake ganin an mai ba daidai ba zai iya zuwa kotu, domin a kotun ne za a iya bambanci tsakanin aya da tsakuwa.
Comrade, a kai akan ƙarin akan tambayar ta, Batun maganan a ita hukumar zaɓe, ba ka ganin cewa an kira ita hukumar zaɓe mai zaman kanta? Mun san cewar doka ne, yes, cewa doka ne ya samar cewar bayan zaɓe idan ba ka yadda ba, ka je ka kotu domin neman haƙƙinka. Amma ba ka gani ya kamata a yi lura da ita hukumar zaɓe, tunda ita ce take cin gashin kanta kuma take shirya wannan zaɓe din, kuma abun da ta yi shi a bayyane, ta kai har ga ayyana mutum a matsayin wanda ya ci zaɓe, sannan kuma a je a rushe wannan abun da ta yi? Anya ba ganin cewar kon gaba kon baya ne?
To, duba da cewar dai kamar dai magana ne a baya, tambayan nan maka nima, shi shugaban kuma zaɓen wake naɗa shi? So zaka ga dai duka abin wani abu ne wanda yake za ce a ɗaki ɗaya sai dai kawai da uwarɗaka da falo, a zagaya na zagaya nan. Amma ya tabbas ta hukumar zaɓe hukuma ce mai zaman kanta, amma za ka wake naɗa shugaban ita hukumar zaɓen, za ka shugaban ƙasa ne yayi. To za ka ga duka dai in abu ya kasance ana da yawa, dole kowane lamari za ka samu a inda mutanen kirki suke za ka iya samun mutanen banza, haka kuma inda mutanen banza suke za ka iya samun mutanen kirki. Illa iyaka a mu masu fashin baki kalamuran da kullum da kuma kallon yadda abubuwa suke gudana a ƙasa a kodayaushe, mu sai dai mai kira da kuma shawarwari akan ganin cewar ga abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi, ko kuma ga abin da kuma zaɓe ya kamata a ce ta yi, ko kuma ga abin da yan ƙasa ya kamata a ce a duka su yi. Misali, yanzu aka ce yau an naɗa ka ba ga gana abin da ya faru kwanan nan, cewar zaɓen da ya gabata kwanan sati da suka gabata, jihar Imo, jihar Bayelsa da kuma jihar Kogi, zarge-zarge sun fara kan cewar ana ganin waɗanda shugaban ƙasa an su a matsayin kwamishinan zaɓe 'yan siyasa ne. Ko to kaga kenan wannan wani abu ne wanda yake cewar kamar yadda na fara gabatar da muka fara gabatar na fara gabatar jawabi na nan gurin cewar dole 'yan siyasa sai sun rage wasu burace-burace nasu da wasu bukatu nasu.
An yi wannan ƙorafe
Farko dai abin da ya kamata kowane dan siyasa ya shine cewar ya fara sa kasan a zucin shi da kuma al'ummar kasan a zucin shi. To duk abu zai bi baya, to za ga wannan wani abu ne mai sauƙi wanda yake cewar za a iya samun mafita a kai. Amma matuƙar yau kana tunanin yau kana da fawa, wato kana da iko a hannunka, za ka yi abin da za ka yi, to in ka kalli shekaran jiya da jiya, ai ba kai ba ne. To bai kamata kuma kamar yadda 'yan shekaran jiya suka ririta daman da kai ka samu yau, da yan jiya wanda suka ririta daman da ka samu a yau, to yana da kyau kai ma ka ririta ka samu ka kare lafiya, domin yan gobe da yan jibi da yan gata wanda za su zo da 'ya'ya da taɓa kuni so ma su zo su duba rekod ɗinka cewar ka ba da wani gudunmuwa a ƙasa, ba wai ganin cewar dole wai abin da zuciyanka take so shine zai zamantowa yana wanzuwa ba. Lallai kiran da kuma zan kare shine ga ita hukumar zaɓe, lallai su sani cewar alhakin jagorantar zaɓe, kamar na faɗa farko, da kuma gudanar da shi yana hannunsu ne. To dukkanin wasu wanda suka san cewar bara gurbe ne wanda yake ana amfani da su, ana ba su wasu 'yan abubuwan da yake ba za su iya kashe musu kishin su na sati ɗaya ba, lalle yana da kyau su yi ƙoƙari su riƙa tsame su, domin ita hukumar ta riƙa fita daga zarge-zargen ɗaiɗaikun 'yan ƙasa ko kuma al'umman ƙasa ko kuma wasu abubuwa wanda yake zamanto ya faru, wanda yake kuma zai zamanto tun ana wasu suna iya ba mata suna tafa mata har a zo kuma wanda yake ka san ka guji kunyan wanda yake jin kunyan ka. Daga lokacin da aka ce kunyan ka ya zube a idan shi, to za ga ba wani abu da yake zaka yi nan gaba wanda zai zamanto ka zamanto mai daraja gurinsu. Su kuma 'yan siyasa su daina tunanin cewa suna da kuɗi a hannunsu za su yi duk abin da suke so. A'a, ba haka ya kamata ba. Lallai yana da kyau a ce ana sama 'yan ƙasa cikakken yaƙini akan cewar abin da suka zaɓa kuma aka ba su, to shine zai wanzu har zuwa mataki na cewar misalin gona ne shekara 4, daga wannan lokacin za ku iya auna gona ne, in ya muku abin da ya kamata to shikenan, bai ba dama ta ba ku dama za ku yi dawo da shi ku kawo wanda kuke tunanin za ku iya ba shi dama.
To lalle haka yake kuma da Yusuf Likoro, muna godiya sosai ga ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya halinsa, alabashi za mu dakata a nan idan mun samu lokaci a gaba ma daura. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye duka duka a nan muka ga naɗe tabarman shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai bakon namu da muka bakoncinsa Yusuf Ahmad Likoro, wanda yake dan jarida ne.
Yusuf Shehu Likoro.
Yusuf Shehu Likoro kuma dan jarida ne mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum. Suna na Abdul Fatah Hassan nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu tare da abokiyar aiki na.
Fatima Muhammad Mudi muke cewa a huta lafiya.